Sayyada Sadiya Haruna mai jan magana, da alama tana so ta ƙara janyo sabuwar magana, inda ta bada wasu shawarwari ga mazaje, wanda mu dai babu abin da za mu ce akan waɗannan shawarwari. To ku dai saurari Sadiyan inda take wannan jawabi.
So I want to drop this special message ma maza. Oh, sorry for not doing sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Sayyada Sadiya Haruna. Hello viewers, hello maza, ina kuke? So, joke apart, this special message ma maza ne. Maza iyayenmu, maza yayyinmu, maza kannanmu, maza mazajenmu. So maza, bari in ba ku special shawara, tun da kun ce ku duwawanku it will not stay in one place. Eh? Ina mazajen da ba sa tsaya akan matansu, wato idansu da sha'awansu yana kan matan waje wanda Allah bai halatta musu su yi mu'amala da su ba, kamar irin mu'amala ta aure. So maza, for example, yanzu namiji ya kalla kyakkyawan yarinya. Bari in baku example a kaina. Duk da cewa na san it is hard a arewacin Najeriya, banda Munirat Abdulsalam da kuma ni, a arewacin Najeriya ban gan macen da take fito tana magana irin kararrau haka ba. So, but you people, mu masu magana, you take us as 'yan iska. No problem. You can call me whatever you want. Allah ya sani kuma ya san zuciyata. That's what I believe on. So you can call me any name you want to call me. That's your own cup of tea. I know I'm doing my work, kuma na san many people a page ina, I used to put a smile on their face. Wannan ma na san ina samun lada. And I used to entertain many of you. So kuma many of you used to learn a lot akan page inan nan. So if you like, za ka fassara ni ta kowane hanya. That's your own cup of tea. Wanda ya fi ni daraja da kima an zage shi. So who I am? I am nobody. So if you like, you can insult me. Just feel free, but not in my page. Idan 'yan YouTube ɗin nan koko bloggers sun ɗauka, they post me on their page, you are free to insult me there, but not in my page. I will definitely block the hell out of you. Okay? So maza, tun da kun ce ku duwawunku ba zai zauna a guri ɗaya ba, ga shawara ta musamman. Don Allah, idan za ka yi amfani da bebinka a waje, make sure you use condom. What did I say? Make sure you use condom. Yanzu for example, ka ga yarinya kyakkyawa, fresh skin like Sadiya Haruna, you will be like, "Oh, if I get this girl, I will knack her." No go knack disease oh. What did I say? No go knack disease. Shi cuta baya nuna a goshi. Cuta baya nuna a ɗuwawu. Cuta baya nuna a skin. That's if you are taking good care of your skin. Sai wanda ya ci jikinsu ne zaka kalle su, ko ma ba su da shi, if they are not taking good care of their self, zaka ce, "Ah, wannan yayi kama da mai cuta kaza." So maza, dan Allah ku dinga ma matayenku adalci na gida, saboda it's hard yanzu ka ga mace da aurenta tana iskanci a waje, but it's easy ka ga namiji da auren shi yana kara iskanci a waje. Please maza, ku dinga taimaka mana mu mata. Make sure if you are going to use that lady, ka yi amfani da condom ɗin 50 naira. It will save your life, it will save your family life. Please and please. Bari in baku example akan wata ƙawata. Sun yi faɗa da mijinta ne, ta je gidansu for the past 2 weeks. Then I was begging her, ki koma mana, mijinta ma yana bata haƙuri. I was like, wace kaza, a zamanin yanzu ki samu namijin da zai baki haƙuri is hard oh. So better go back to your home. She was like, "Sadiya, let me tell you the facts. I will not hide anything for you. Kin ga mijina nan, ban yarda da shi ba. Kwanan nan neme neme matan shi ya yawa. For the past 2 months ba mu yi sex da shi ba. Yau dare ɗaya kuma ya zo mun wai mu yi sex da shi. Kuma ni na ce mishi ba zan yarda ba. He must use condom." I say, "Why will you tell your husband to use condom?" Sai ta ce min, "To what of idan ya je kwaso min wani abu a waje fa?" Na zauna na yi tunani, na ce, "You have a point. Kina da point a nan."
So but cin da har ya gane kuren shi yana baki, ya gane kuren shi ake cewa ba, yana baki haƙuri, why not ki fito ki nuna mishi, ni fa ban yarda da kai ba, let's go for test, ku je ku yi test. Ta ce min, "Yes, Sadiya, ke ma you bring a very good idea." Kuma alhamdulillah, sanadiya na sun shiryu. I'm not exposing her oh. I'm just giving you guys an example before you guys will start saying, "Ah, Sadiya, she's exposing her friend. No one know who she is." I'm just giving an example. So suka yi test, suka gande ba komai, kuma ta gaya mishi, ni ba na so neme nemen matan da kake yin nan, gaskiya ni idan ka mun ba za mu zo na ba. To at least dai alhamdulillah ya dan nasuwa, ya dan nasu. Maza, please, matan ku suna zaman lafiya, kada ku kawo musu cuta. Tunda kai gindinka ba zai zauna a guri ɗaya ba. This is a special advice. Please use condom. Kar ka ga mace tas tas ka ce, "Ah, wannan ai bata da komi." Abun baya nunawa. Akwai wasu maza kuma sai ku ga wai, ni ba na son amfani da condom. I would like to knock her flesh to flesh, ko flesh to flesh na ke cewa ya fi daɗi. Ya fi daɗi we kill you there. What did I say? Ya fi daɗi we kill you there. You better respect yourself, respect your health, and use your condom. Okay? Wani kuma zai ce, a ni zan kawo baby na, zan mata test a gabana, a gabanta, kowa yana kallo, kowa ya kalli lafiyan juna, sai a yi flesh to flesh. Who tell you that one is working? That one is not working. Well, let me give you an example. What of idan ta je ta haɗu da mai HIV yau, ta yi sex da shi, kai kuma wace gari ka zo ka haɗu da ita, ka ce za ku yi sex, ba zai nuna maka tana da shi ba. At least sai ya yi 3 months a jikinta tukuna zai nuna. So better respect your health. Idan gindinka ba zai zauna a guri ɗaya ba, better what? Respect your health. Use condom. Okay? Use condom. That's all I can say. Maza, this is a special advice to you guys. Ubangiji Allah ya daɗe shiryar da mu ga baki ɗayanmu. Allah ya kara mana jin tsoronsa. Allah ya kara mana soyayyen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Any negative comment will be blocked. Okay? Duk wanda ya yi mun banzan comment, I will block him. Thank you and do have a lovely day.
To a wannan ɓangaren kuma ga Sadiyar inda take taka rawa cikin barkwanci, sai dai ita ma wannan rawa akwai alamar tambaya a kanta. A sha kallo lafiya.
Ku fito mana, ku fito, ku fito, ku fito. Ah, ga sanyi fa, sanyi ne. Wallahi, sanyi ne.
Ta zare.
Sanyi ne.
Ta zare.
Sanyi ne. Sanyi ne. Wallahi, sanyi ne. Sanyi ne. Wallahi, sanyi ne. Ah, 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 ah. Baby, baby, push, push, push. Ah, baby, I'm coming.
Sayyada Sadiya Haruna kenan. To mu dai a nan sai dai mu ce Allah ya kyauta. Amin.
Tashar Kundin Shahara.